Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya bayar da gudunmuwar naira miliyan 100 a madadin gwamnatin jihar Kebbi domin tallafawa ƙungiyar matan jihar Kebbi mai suna A Gudu Tare a Tsira Tare. Ƙungiyar ta matan, wadda uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, ke jagoranta a ƙarƙashin Nasara Foundation, an gudanar da taron a filin wasanni na Haliru Abdu da ke cikin garin Birnin Kebbi ranar Lahadin nan, 26 ga watan 4 shekara ta 2026. Ga dai jawabin gwamna Nasir Idris a wajen taron.
Muna gode ma shugabannin da sun ka shirya wannan taro. Kuma jawabai sun gabata daban-daban, ni ba sai na yi dogon jawabi ba. Mutane waɗanda suka ba da gudunmuwa, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. A wannan gwamnati, kamar an ka sani, gwamnati jiha Kebbi ce, kuma idan aka yi muka ga mutane sun fito da abin da za su taimaka ma kansu, to dole gwamnati ta kama ita ma ta ba da wani abu. Mutane sun yi ƙoƙari waɗanda duka suka ba da contribution ɗinsu. So gwamnatin jihar Kebbi ita ma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ba da gudunmuwa na naira miliyan 100. Kuma akwai nan gaba akwai empowerment wanda an ka shirya, kuma mata musamman za su ci gajiyar wannan empowerment. Kuma ina ba ku tabbacin duk wani empowerment da za a samu daga Abuja, za mu samo shi, za mu kawo shi in Allah da kuma a ba mata. Taimakon mata ba faɗuwa ba ne kuma ba illa ba ne. Kowa tashi ya yi magana ya faɗe mata suna da alkawali kuma suna da amana.
Da take lale marhaban ga 'ya'yan ƙungiyar ta mata da suka cika filin wasan makil, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma shugabar Nasara Foundation, Hajiya Zainab Nasir Idris, cewa ta yi.
Kebbi, gwamnan talakawa, gwamna mai adalci, duk abin da aka lissafa na yi da sa hannu ne da yadda ce duk al'ummar da suka ga ina mu'amala da su da hulɗa da shi, shi ya tsaya min bisa ga dukkan al'amuran da kuka ina yi. Ina godiya ga mai girma gwamna, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, Ubangiji Allah ya sa mu sake taro wurin nan wanda za a rantsar da kai karo na biyu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Ina godiya ga muƙarrabanka waɗanda suka zo suka ba da gudunmawa, suka zauna wurin ga har aka wannan taro aka ƙare. Allah mai da ku gida lafiya, Allah mai da kowa gida ne lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ƙarshen rahoton kenan daga filin wasanni na Haliru Abdu da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.